Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 23. Suna ji suna gani aka wuce musu da mamunsa aka kwashe kayan ta tas. Bayan mintuna 20 ba, motar kayan Indo ita ma ta tsaya a ƙofar gida aka fara saukewa. Ai kuwa cike da jin daɗi Hisham da Jawad da ba su da wayo suka yi tsalle wai za a saka musu sababbin kaya. Shi kuwa Shirin na gana haka ya fice wasa daga unguwar gabaki ɗaya. Ya je can makarantar ta firamare ya samu waje ya zauna. Yana tunanin me ya makomarsa yanzu shi da 'yan uwansa. Batulu kuwa mahaifiyarsu sati 3 da aurensu da yaya Ali ya samu sauyin wajen aiki zuwa Legas. Sati 2 ya je sama musu wajen zama har da Adda ya dawo ya ɗauke su. Suka koma can. Dan cewa ba zai iya barin mahaifiyarsa a nan ba. Ko kaɗan Adda bata so bin su ba saboda su Shirin. A cewar ta ko ba komai a nan suna samun labarin su. Amma idan suka yi nesa da su labarin ma sai ya musu ya samu. Gani yadda ya Ali ya kafe kai da fata ya sa dole ta hakura ta bi su. Ba da ranta ya so ba. Haka ma Batulu ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba lokacin da ya zo mata da zancen. Ta yi kukan zahiri da na ɓoye akan yaranta. Amma sai ta ƙarfafa zuciyarta ba tare da ta bari ya gani ba, ko kuma ya fahimta. Ta bi su da addu'a Allah ya ci gaba da ba su kariya. Sosai ya Ali ya fahimci irin tarin damuwa da ke cunkushe a zuciyarta, amma take ƙoƙarin ɓoyewa don farin cikin shi. Hakan ya sa ya je wajen aminin sarki unguwar su Shirin ya roke shi alfarma akan ya taimaka masa ya jawo yaran gidansa. Idan ya koma su yi waya da mahaifiyarsu kafin su wuce. Na san hakan ba ƙaramin faranta mata rai zai ba. Ya amsa mishi da zai kokarta yin hakan nan shi kansa yana tsoron matsalolin Amadi da fitinarsa. Cikin dare kuwa Allah ya taimake shi yana fitowa masallaci ya hango yaran har da Jawad sun fito masallaci su ma. Cike da hikima ya dinga jan su wasa suka zauna a can gefen masallaci. Ya nemi musu yan tambayoyi. Daga haka ya ciro wayar sai ya kira yaya Ali. A lokacin shigowarsa kenan ya dawo daga masallaci, ita kuma tana fitowa daga kicin za ta kai abinci dining. Kallon ta yayi murmushi haɗe da riƙo hannunta ya janyo ta jikin shi tare da riƙo ta, sannan ya kara mata wayar a kunnuwa. Ya ɗora kansa a tsakankanin wuyanta. Ɗago kai ta da niyyar yi mishi magana sai ta ji muryar Shirin ta da kido don kunnuwanta. Hello uncle, ina umman mu? Lumshe idanuwa ta hawaye suka zubo mata tsabar jin daɗi. Haɗe da cewa Shirin, ina Jawad, kuna lafiya? Cike da farin ciki Shirin ya kalli Jawad yana dariya ce umma gashi zaune, ina yini? Lafiya lau Shirin, ya kuke? Lafiya lau, ya mamunku? Mata na abinmu ya kore ta ita da bebi kuma wai zai yi aure. Ba komai, ku yi haƙuri kun ji? Wata rana komai zai daidaita insha Allahu. Ka kula da ƙannanka kuma ku yi wa matar mahaifinku biyayya. Hakan zai sa Allah ya shiga lamarinku ya kuma ba ku kariya. To mai na ankul ɗinmu da addari suna lafiya? Lafiya kalau, ka gan shi na adda kuma tana gida, gobe za mu yi tafiya. Ka yi mana addu'a ka ji? To insha Allah, Allah ya kai ku lafiya. Amin, ina su des? Gashi ya faɗa yana ba su da zuwa shi ma gaishe ta ya ke masa nasiya. Ya dinga taimakawa ɗan uwansa su riƙa kulawa da ƙannansu. Ya kuma rage fushi don ta san halinsa. Ta ƙare magana da ɗan zolayarsa yana ta dariya. Ya miƙa a Bilal nan shi ma ta dinga jan shi da wasa da kalamai masu daɗi irin na uwa. Har da hawayenta. Ta sa hannu ta goye ta ce bawa Hisham. Hisham, ina mama, tana lafiya? Ta faɗa lokacin da ta ji muryarsa tana murmushin ƙarfin hali. Haka ta bi ta gaisa da yaranta ta kai ga Jawad da Hausarsa ba ta fita sosai. Sai mami da yake kiranta yana wasu surute. Dariya ce ta kubce mata lokaci ɗaya, hawaye yana sa gangaro mata a fuska. Cike da tausayinsa ta ce ya haƙuri Jawad, ƙyale su. Suna kwaikwayar zancen ka ko? Autana ne, Allah ya kare min ka duk inda kake. Nan ta karanto musu addu'a ta neman kariya. Suna ji suna amsawa da amin. Jiyawa ce tana kallon ya Ali riƙe da waya sai ta fada jikin shi tana kuka. Murmushi ya haɗa da rungume ta sai da ta mai isa ta gama sannan ya ɗago ta ya goge mata hawayen.
Ya isa haka Umman Shirim, ko so kike nima na taya ki? Ya faɗa yana dariya. Girgiza kai ce ta ce, na gode sosai ya Ali. Inda ka faranta zuciyata, kai ma Allah ya faranta taka fiye da haka. Amin matar Aliyu. Insha Allahu, tawa zuciyar taki ce tunda kika mallaka mini taki. Amma dai a taimaka mana daina kirana da wannan ya Alin. Ta ko ina kina yi min daidai. Amma dai a canza mini suna ko? Murmushi ta haɗe da sun koyar da kai ta juya ta nufi dani tana jin wani nishaɗi a ranta. Sai da ta gyaggyara kayan abincin tukuna ta juyo tana kallon shi. Ya naɗe hannayensa a ƙirji tare da ƙafafuwansa. Ta ce, bismillah my one. Ɗan zaro idanuwa ya haɗe da cewa, my one shine sunan da aka canja mun? Amma na ji daɗi fa sosai. Ai baka bari ka gama jin ɗayan ba a cikin biyu. So nake riƙa gaya ma ɗaya, ko my one ko S1. To me S1 ɗin take nufi? Ta kowa ta yi tana riƙo hannunsa ta nufi wajen dani ɗin da shi. Ta ja kujera dai ta zaunar da shi a kai. Ta zuba mishi abincin ta tura mishi a gaban shi. Sannan ita ma ta zauna a ɗaya kujera. Ta sa hannu ta tallafe fuskarta tana kallon shi. Ta ce, ka ci abinci my special one. Na tanada maka tuwiki ga surprise ɗin da kai min na haɗa ni da yaranka. Na gode sosai mai gidana. Lamshe idanuwa ya yi lokacin da ta kai spoon a bakinsa haɗe da cewa, ina godiya matata. Gabaki ɗaya sai na ji kin sa na kasa bambance wanda ya fi daɗi tsakanin sunan da kika yi min da kalamanki da kuma abincin nan. Ya Allah ka tsare wa yaya Ali Batulinsa shi kaɗai har mutuwa. Amin ta faɗa tana rufe idanuwanta da tafin hannu. Shi kuwa abokin yaya Ali suna gama waya da ja musu kunne akan kar su kuskura su faɗa mahaifinsu sun yi waya da ummansu. In suna so wata rana ya sake kiran ankul ya ba su ita. In kuwa suka faɗa babu ruwansa da su kuma ba zai sake kira musu ita ba. Godiya sosai Shirin ya masa tare da cewa ba za su faɗa ba. Sannan suka wuce gida. Ajiyar zuciya ya sauke bayan sun wuce, sannan shi ma ya wuce gida. A ransa yana mai addu'a Allah ya sa ka su sake su faɗa don ba zai iya da tijara a Amadi ba. Hakan da yaya Aliyu ne ya ba wa Batulu natsuwar zuciya da kwanciyar hankalin da sai da hakan ya bayyana ƙarara a fuskarta saboda walwala da farin cikin da ta shiga. Safiya na wayewa suka tattara 'yan sauran abubuwan da za su buƙata. Suka ɗauki hanyar Legas bayan sun biya sun ɗauki hadda da kayanta da za su tafi da shi. A ɓangaren su Dije Kalli kafa ta ci gaba. Dan tuni ita ma ta so sauya kayan ɗakinta da labulaye, tana wadaƙa da kuɗin mutane yadda take so, tana fanta ma tare da kashe lalurorin gabanta. Hankali kwance. Ita ta abi da ido ne nata da al'amarin, shi yasa ba ta sa kanta ba. In akwai ma abin da ke bata mamaki bai fi yanda ta ga ta sa lamuranta a gaba ba ta wofintar da Jamila da ke fama da ciwo sai ka ce bayar cikinta ba. Gabaki ɗaya Jamila duk ta bi ta rame ta yi sanyi, ganin yadda duniya ta soma koya mata hankali. Ta yi laushi sosai tamkar ba ita ba, sai ɗan banzan haske da take faman yi. Yau tun da safiya ta waye take kwance tana faman kwara amai. Dija na yi mata masifa wai tana lalata mata ƙofar ɗaki. Ganin haka ya sa Abida ta kira ta ɗaki don tuni ta zubar da makaman yaƙin da mahaifiyarta ta ɗora ta a kai, ta riƙe ta a matsayin uwa. Saboda yadda ta ga tana kyautata mata tare da damuwa da yanayin da take ciki fiye da mahaifiyarta. Sosai Abida ta sa ta gaba tana yi mata tambayoyi don gaskata abin da take hasashe a kanta. Nan ta gano cewa Jamila na ɗauke da juna biyu. Ta fashe da kuka tana tambayar ta ya aka yi hakan ta faru. Ba ita ba har Jamila kuka ta shiga yi sosai tamkar ranta zai fita. Cike da tausayawa abin da take ciki ta shiga rarrashinta tare da nuna mata illa abin da zai ta aikata. Sannan ta ce ta je ta istighfari kafin mahaifinta ya dawo kai ta asibiti. Shiru ta yi bayan ta fita tare da rafka uban tagumi. Dan ga baki ɗaya ta rasa ta ina za ta bullo al'amarin. Da in har ya tabbata Jamila ciki ne da ita kuma har ya yi kwari, to ko ba zai yi a zubar da shi ba. Babban takaicinta shine yadda mahaifiyarta ta kasa gano hakan. Gashi har ya shiga state ɗin da ba lalle ne ya fita ba.
Idan ma an zubar, gashi babu fahimta tsakaninsu da ta hankaltar da ita halin da 'yarta ke ciki, tunda ita ta gagara ganewa. A sanin da ta mata a tsaf za ta iya cewa sharri take wa 'yarta. Na haka sai ta kama bakinta. Ita ma ta yi shiruwa sai da baban Jamila ya da ta ce mishi ya kamata ya kai Jamila asibiti. Likita ya duba ta saboda tana jin jiki sosai. Duk da ba a san sha'ani da asibiti haka ya ɗauki Jamila ya kai ta saboda yana son Abida ta amince da shi. Shi yasa ake yin duk wani abu da ta ce ko take so ya yi. Tashin farko likita na auna Jamila ya tabbatar tana ɗauke da juna biyu har na tsawon watanni 4 da sati 2. Kusan mutuwar ɗaya baban Jamila ya jin abin da likita ke faɗa, har da cire hula kansa yana fifita da ita. Wani gumi ya je yana karyo masa. A hankali ya samu wani benci da ke gefe ya zauna yana furta kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tare da ɗago kai yana kallon likitan da ke miƙo mishi takardar sakamako. Malam Audu, haƙuri za ka yi, dan da dukkan alamu ya nuna cewa yarinyar ka ba ta da aure. Amma ta ya kuka sakaci har hakan ta faru a gare ta? Likitan ya faɗa yana kallon Malam Audu da kallo ɗaya za ka yi mishi, ka fahimci irin tsananin tashin hankalin da yake ciki. Gefen rigar sai sa ya goge gumin da ya jiƙa mun. Da ya jiƙa shi tun daga kai har fuska. Bayan ya karɓi takarda da cewa ban sani ba likita. Kuma ko ma me sharrin mahaifiyarta ne. Amma dan Allah likita ka taimake ni ƙarfin asiri ya zubar da cikin nan. Me? A wannan asibitin? No, san mu ba mu haka. Kai, in ba ta ce maka ai cikin yayi kwari tunda ya shiga cikin wata na 5. Ƙoƙarin zubar da shi daidai yake da rasa rayuwar yarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah likita ka taimaka mini, ko nawa kake so zan biya ka. Ni dai buri na kada duniya ta san da wannan abun kunyar a cikin gidana. Na faɗa maka ba ma zubar da ciki a nan asibitin. Kuma duk inda ka je da ƙyar idan za su yarda su cire shi saboda yarinyar za ta iya rasa ranta. A shawarce kawai ku je gida ta ci gaba da renonsa. Har Allah ya sauke ta lafiya. In ya so sai ku nemi wanda ya mata cikin a ɗaura musu aure. Ina ganin wannan shine mafita kawai. Yanzu ka biyo ni ofis na rubuta maka magungunan da za a siya mata. Ta sha ɗin daga ita har abin da ke cikin ta malaria ta kama su. Jiki ba gwari baban Jamila bayan su suka shiga ofis ɗinsa da ke can gaba kaɗan. Ya rubuto mishi magunguna ya bashi. Suka fito tare da sake shiga ɗakin da Jamila take kwanci. An liƙa mata robar ruwa bayan jinin da aka ɗiba. Aka yi gwajin jinin da shi. Sake da duba ta yi tare da tambayar ta ko akwai inda yake mata ciwo. Ta amsa da babu. Ɗan jiri ne kawai take ji sai kuma ciwon kai. Wata takarda ya ɗauko ya sake rubuta baban Jamila da ya tsira wa Jamila idanuwa yana kallo cike da mamaki. Allura ce ya ce je nan famasi da ke cikin asibitin ya siyo. Yana dawowa ya karɓa ya mata allura cikin kanurar da ake yi mata ta ƙarin ruwa, sannan ya maida ƙarin ruwan. Har ya ɗan gyara musu gudun ruwan yadda zai yi saurin ƙarewa. Cikin mintunan da ba su wuce 10 ba ruwan ya ƙare, ya cire mata. Sai da ta ɗan samu ta huta tukunna ya ba su sallama. Yana mai ƙara bawa Malam Audu magana akan kada a ce za a tsawwala wa yarinyar, saboda daga ita har abin da ke cikin ta ba su da cikakkiyar lafiya. Shi da baban Jamila bai raba shi da kalma ɗaya ba, ya tasa ta a gaba suka nufi gida. Yadda Jamila ta ga fuskar sa ya sa tsoro ya kama ta, don ta san yau ta kaɗe, babu mai hana shi ba ta kashi. Tun da kan hanya take kuka suka iso gida ba tare da ya kalli ko gefen da take ba. Suna isowa cikin bacin rai kwala da kira, haɗe da jefa mata takardar da ke ɗauke da sakamakon cewa Jamila na da juna biyu da likita ya bashi. Faransa ce sannan ta kalli Jamila da ke tsaye gefe tara kuɗi tana faman kuka, sannan ta ɗauki takardar. Tana faɗin, ni fa irin wannan tashin hankalin na tsana a duniya. Mutum ya shigo gida fuska baki kirin sai ka ce ta Fir'auna, kuma yarinya biye da shi tana rera kuka sai ka ce an yi mutuwa. Yau ni ba zan iya fahimta a wannan takardar tun da ka san ba bokon nan na yi ba. In dai ba wani sabon salon cin fuska da wulakanci ba ne ka bullo mini da shi a gaban yarinya. Ta kasance tana warware takardar tare da kura mata idanuwa. Sai ka ce wacce ke iya fahimtar abin da ke ciki. Cike da takaici ya wuce takarda a hannunta yana nuna ta da ita.
Wannan takardar sakamako ce da ke nuna 'yar kina ɗauke da juna biyu har na tsawon wata 4 da sati 3. Sannan shashasha da bata san abin da take yi ba. Wallahi Dije, kin cuce ni, tsakanina da ke Allah ya isa. Kai dakata malam, wannan abu ce zaka ce tana ɗauke da ciki kuma har na kusan tsawon watanni 5? To a ina ta yi shi? Wannan tambayar kuma ke za a yi wa. Kuma ki so ko kar ki so, wannan cikin sai kin raine shi ta haife shi kamar yadda likita ya ce. Sakarar uwa da bata san ciwon kanta ba. Dama can tun da kika fara ɗora mata tallan tuwo tuwon nan ba na so. Na so na hana ki, amma tsabar fitina ki yasa na saka miki idanuwa. Gashi nan yanzu kin ja mana abin kunya da rana tsaka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.